Iran ta harba makamai masu linzami zuwa birnin Tel Aviv da sauran garuruwan Isra'ila, lamarin da ya haddasa gobara da lalacewar gine-gine. Rahotanni sun nuna cewa harin ya bugi wata mafakar ƙarƙashin ƙasar manya-manyan shugabannin Isra'ila, ciki har da Benjamin Netanyahu. Mutane da dama sun jikkata yayin da tsarin kariyar sararin samaniya na Isra'ila ya kasa tare wasu daga cikin manyan makaman. A wani ɓangaren kuma za ku ji cewa bayan kashe jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei, Iran ta sanar da ɗansa Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addini. China ta gargaɗi Amurka da Isra'ila da kada su kuskura su kai hari da nufin kashe sabon jagoran addini na Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar cewa duk wani jagoran addini da Iran ta naɗa ba zai daɗe a duniya ba muddin bai samu amincewar Washington ba. Hallau a yaƙin Iran ɗin za ku ji cewa wani sabon tashin hankali ya ƙaru a iyakar Isra'ila da Lebanon bayan harin Hezbollah da ya kashe sojojin Isra'ila guda biyu. Rokoki sama da 40 ne suka nufi arewacin Isra'ila, ciki har da Haifa, lamarin da ya sa dubban fararen hula suka ruga zuwa mafaka yayin da rikicin ke ƙara tsananta. To bari mu fara da ruwan hare-haren da Iran ta kai kan Isra'ila a yau. Wuta ta mamaye birnin Tel Aviv na Isra'ila bayan wani sabon hari na makamai masu linzami daga Iran. Rahotanni sun nuna cewa wani makami mai linzami na Iran ya kai hari kan wata babbar mafakar ƙarƙashin ƙasa wacce ake kyautata zaton tana daga cikin manyan wuraren da shugabannin Isra'ila ke amfani da su su ɓuya a lokacin yaƙi. Shaidun gani da ido sun ce an jiyo wata babbar ƙarar abin fashewa mai ƙarfi, sannan wuta ta tashi sosai a wurin. Gobarar ta barbazu cikin sauri a yankin, inda ta ƙone motoci da bas-bas yayin da hayaƙi mai kauri ya rufe sararin samaniyar birnin. Tituna da ke kusa da yankin tuni suka cika da tarin tarkace yayin da jami'an kashe gobara suka yi ta ƙoƙarin shawo kan wutar a daidai lokacin da mazauna yankin ke tserewa cikin firgici. Ana kyautata zaton wannan mafaka da ke ƙarƙashin ƙasa wani ɓangare ne na babban tsarin kariyar fararen hula da cibiyoyin umarni na Isra'ila waɗanda aka gina domin kare manyan jami'an gwamnati da shugabannin tsaro lokacin ujila na yaƙi. Rahotannin farko sun nuna cewa makamin na Iran ya iya ƙetare wasu matakan kariya kafin ya haddasa fashewar da ta janyo wannan gagarumar gobara. Har yanzu hukumomi ba su tabbatar da ko akwai wasu manyan shugabannin Isra'ila a cikin wannan mafaka a lokacin da harin ya faru ba. Sai dai harin ya girgiza hukumomin tsaron Isra'ila domin yana tayar da tambayoyi kan ko wuraren da suka fi samun kariya a ƙasar ma na iya zama masu rauni idan makamin Iran ya tunkare su. Bidiyoyin da suka barbazu sun nuna yadda makamai masu linzami na Iran suka haskaka sararin samaniyar Tel Aviv da daddare, yayin da ƙarar ƙararrawar gargaɗi ta tilasta wa jami'ai gudu zuwa mafakarsu domin tsira da rayukansu. Ana iya jiyo ƙarar fashewar makamai a cikin bidiyon. Wannan na zuwa ne bayan dakarun juyin juya hali musulunci na Iran sun sanar da cewa sun ƙaddamar da karo na 30 na har-haren makamai masu linzami akan Isra'ila da kuma wasu sansanonin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya a cikin farmakin da Iran ta kira Operation True Promise 4. Wasu bidiyoyin kuma sun nuna yadda bama-bamai masu tarwatsewa da ke cikin makaman Iran suka haƙa manyan ramuka a kan titunan Tel Aviv. A cikin bidiyon ana jin wasu Isra'ilawa cikin firgici suna cewa, "Ku duba abin da ya faru da motocin nan." Rahotannin sun ce akalla mutum guda ya jikkata a birnin Rishon LeZion sakamakon harin. Hukumar agajin gaggawa ta Isra'ila Magen David Adom ta ce wata mata mai shekaru kusan 40 ta samu matsakaicin rauni bayan wani girgijen makami ya same ta. An ce ba ta cikin mafakar ƙarƙashin ƙasa a lokacin da harin ya faru. Harin ya janyo lalacewar gine-gine a wasu yankunan, yayin da rahotanni suka ce wasu makaman sun sauka a Lod da Modi'in. A wani bidiyon kuma ana ganin wani makami mai linzami yana rarrabewa zuwa ƙananan bama-bamai kafin daga bisani su faɗi ƙasa, wani abin da ya haddasa ruɗani a ƙasar. Masu sharhi sun ce tsarin kariyar sararin samaniyar Isra'ila ya nuna alamun gazawa a wasu lokuta, domin wasu daga cikin makaman Iran sun iya ƙetare tsarin kariyar suna isa wuraren da aka nufa da kai hari da su. Ba iya birnin Tel Aviv kaɗai ba, Iran ta kuma kai har-hare a tashar jiragen ruwa na Haifa, inda wani bidiyo ya nuna yadda wani makami ya bugi inda aka nufa yayin da ƙararrawar gargaɗi ke tashi. Rahotannin kafofin watsa labarai na Isra'ila sun ce an ji ƙararrakin fashewa aƙalla 15 a Tel Aviv bayan isowar makaman da ke ɗauke da bama-bamai masu tarwatsewa daga Iran.
Haka kuma, ƙararrawar gargaɗi ta tashi a wurare da dama, ciki har da Galili, yammacin kogin Jordan da wasu sansanonin Isra'ila da ke tsakiyar yankin. A sakamakon harin, wasu yankunan sun fuskanci katsewar wutar lantarki, yayin da bidiyoyin da suka barbazu a kafafen sada zumunta suka nuna motoci da gine-gine da suka lalace, gilashin shaguna da suka farfashe da tarkacen da suka barbazu a kan tituna. Wani ɓangaren makami ya kuma bugi wani gini a Tel Aviv, abin da ya janyo babbar ɓarna. Hotuna daga wuraren sun nuna wani ɓangare na ginin ya rushe, yayin da jami'an ceto ke laluben yiwuwar samun mutane a ƙarƙashin baraguzan gini. Hukumomi sun nuna mutane da dama sun jikkata a sabbin hare-haren makamai a tsakiyar Isra'ila. A cikin birnin Petah Tikva, mutane da dama sun ji rauni bayan tarkacen makamai masu linzami sun faɗo musu bayan sun tarwatse. Da farko jami'an agaji sun ce mutum uku ne suka jikkata, ciki har da wani mutum mai shekaru kusan 40 da ya samu munanan raunuka a Tel Aviv. Daga baya hukumomi suka ce adadin ya kai mutane shida bayan an gano wasu da suka jikkata a wuraren da makamai suka sauka. A Petah Tikva an ce mutane biyar sun jikkata. Daga nan ne jami'an ceto da rundunar sojin Isra'ila suka bazu zuwa wurare da aka kai hare-hare domin gudanar da bincike da tantance irin makaman da aka yi amfani da su da kuma girman ɓarnar da suka yi. Sabbin hare-haren sun ƙara tsananta rikicin da ke ƙara faɗaɗa tsakanin Iran da Isra'ila, yayin da makamai ke sauka a wuraren da jama'a ke zaune. Fargaba na ƙaruwa cewa rikicin na iya ƙara muni a kwanaki masu zuwa. A gefe guda kuma, wasu manyan jami'an IRGC sun ce rundunar sojin Iran ta shirya tsaf domin yaƙi mai tsanani da zai iya ɗaukar aƙalla watanni 6. Sun ce makaman da Iran ta yi amfani da su a yanzu yawanci tsofaffin nau'o'in makamai ne da suka ƙera su a tsakanin shekarun 2012 zuwa shekarun 2014, kuma har yanzu ba su fara amfani da sabbin makamai na zamani da aka ƙera cikin shekaru 10 da suka gabata ba. A cewar su, Iran ta ƙara yawan ƙera makamai masu linzami sosai a 'yan shekarun nan, har ta samar da adadi da yawa da zai kai na shekaru da dama. Wannan na nuna cewa Iran na iya riƙe wasu sabbin makamai masu ƙarfi domin amfani da su a nan gaba idan rikicin ya ƙara tsananta. Haka kuma, rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ta ce har-haren da aka kai sun haɗa da makamai masu linzami irin su Khorramshahr, Fattah da kuma Khaibar, tare da amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa domin kai hari kan wuraren soji da muhimman cibiyoyin da suke da alaƙa da Isra'ila da Amurka a yankin. Sabbin har-haren da Iran ta kai sun sake tayar da fargaba a duniya cewa rikicin da ke tsakanin Iran da Isra'ila na iya ƙara rikidewa zuwa babban yaƙi mai faɗi a yankin Gabas ta Tsakiya ko ma ya zama yaƙin duniya na uku. A wani labarin kuma za ku ji cewa mako guda bayan kashe tsohon jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei a wani hari na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila, Iran ta sanar da wanda zai gaje shi. Majalisar Manyan Malamai ta Iran, wadda ake kira Majalisar Masana, ta fitar da wanda ta zaɓa cikin dare a Tehran, inda ta ayyana ɗan tsohon jagora Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addini na ƙasar. Mujtaba Khamenei, wanda shine ɗa na biyu mafi girma a cikin 'ya'yan Ali Khamenei, ana sa ran zai fi tafarkin siyasa mai tsauri fiye da na mahaifinsa. Masana siyasa sun yi gargaɗin cewa hawansa kan mulki na iya jefa Iran cikin wani sabon mataki na tsatstsauran matakan tsaro, inda hukumomin tsaron ƙasar za su ƙara ƙarfi da iko sosai. Sai dai bayan sanar da wannan naɗi, wata babbar ƙasa a duniya ta gaggauta nuna goyon bayanta ga Iran. China ta fitar da gargaɗi mai ƙarfi cewa tana adawa da duk wani yunƙuri na kai hari kan sabon jagoran addini na Iran. Beijing ta jaddada cewa zaɓen sabon jagoran Iran al'amari ne na cikin gida wanda aka gudanar da shi bisa kundin tsarin mulkin ƙasar. China ta ce tana adawa da tsoma bakin wata ƙasa cikin harkokin cikin gida na kowace ƙasa a ƙarƙashin kowanne irin dalili. Ta kuma jaddada cewa dole ne a mutunta ikon ƙasar Iran, tsaronta da kuma iyakokinta. Bugu da ƙari, China ta buƙaci a dakatar da duk wani aikin soji nan take, sannan a koma kan teburin tattaunawa domin kaucewa ƙara ta'azzarar rikicin. Wannan martani daga Beijing ya zo ne bayan rahotanni sun nuna cewa sabon jagoran addini na Iran na iya zama sabon abin hari ga Isra'ila da Amurka. Wasu masu sharhi a Isra'ila sun bayyana cewa duk wani shugaba da ya fito yana mai cewa zai ci gaba da shirin lalata ƙasar Isra'ila, to Isra'ila na ganin wajibi ne ta yi ƙoƙarin kawar da shi.
Amma idan sabon shugaban ya sauya manufofin Iran kan hulɗarta da maƙwabtanta da kuma yadda take kallon duniya, Isra'ila ba za ta samu matsala da shi ba. A ɓangaren Amurka kuwa, ta fitar da martani mai tsauri. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce sabon jagoran addini na Iran ba zai daɗe a kan mulki ba idan har bai samu amincewar Amurka ba. A wata hira da ABC News, Trump ya ce, "Dole ne ya samu amincewar mu, idan bai samu ba, ba zai daɗe ba." Wannan furici ya zo ne a lokacin da Iran ke cikin wani muhimmin mataki na siyasa. Majalisar Masana ta tabbatar da cewa ta riga ta kaɗa ƙuri'ar zaɓen sabon jagoran addini. A cewar wasu mambobin majalisar, an riga an yanke shawara, amma za a sanar da sunan wanda aka zaɓa nan ba da daɗewa ba. Muƙamin jagoran addini shine mafi girman iko a tsarin siyasar Iran. Tun a shekarar 1989 ne Ali Khamenei ya zama jagoran addini, kuma shi ne mafi girman jagoran siyasa da addini a ƙasar tsawon shekaru. Wannan muƙami shi ne muƙami mafi girma sosai a ƙasar, domin jagoran addini ne ke da kalmar ƙarshe kan sojojin Iran, kotunan ƙasar, hukumomin leƙen asiri da kuma shirin nukiliyar Iran. A gefe guda kuma, Iran ta soki kalaman Trump, tana mai cewa ba za ta bari kowa ya tsoma baki cikin harkokin ƙasarta ba. Jami'an Iran sun jaddada cewa jama'ar Iran ne suka zaɓi majalisar masana, kuma ita ce ke da ikon zaɓen jagoran addini. Sun kuma ce yaƙin da ake gwabzawa a yanzu Amurka ce ta fara shi ta hanyar kai hari kan Iran, yayin da Iran ke ƙoƙarin kare kanta. Jami'an Iran sun kuma ce makamansu ba za su iya kai hari kai tsaye zuwa ƙasar Amurka ba saboda nisan da ke tsakaninsu. Amma abin da za su iya yi shine kai hari kan sansanonin Amurka da cibiyoyinta da ke cikin yankin Gabas ta Tsakiya. A wani ɓangaren kuma, tashin hankali ya ƙara tsananta a kan iyakar tsakanin Isra'ila da Lebanon bayan kashe wasu sojojin Isra'ila biyu a wani hari da Hezbollah ta kai a kudancin Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta ce harin ya faru ne da safe kusa da wani sansanin soji da ke gaba da garin Manara a arewacin Isra'ila. An bayyana ɗaya daga cikin sojin da ya mutu a matsayin Maher Gattar, mai shekaru 38, wanda ke aiki a rundunar yaƙin Galili ta Isra'ila. Binciken farko ya nuna cewa lamarin ya fara ne yayin da sojojin Isra'ila ke gudanar da aikin injiniyanci a yankin. Wani abin hawa mai sulke na sojoji mai suna Puma ya maƙale a cikin ƙasar yayin aiki a kudancin Lebanon. Domin ceto shi, sojojin Isra'ila suka aika da wata motar Puma da kuma manyan buldoza har guda biyu domin kariya. A lokacin wannan aiki ne wani makami da ake kyautata zaton ko makami mai linzami na tanka ne daga mayaƙan Hezbollah ya bugi ɗaya daga cikin buldozan. Harin ya haddasa wata babbar gobara wadda ta kashe sojoji guda biyu a wurin, yayin da wani jami'in ya samu mummunan rauni. Kafin wannan kuma, Hezbollah ta harba manyan rokoki zuwa arewacin Isra'ila. Ƙararrawar gargaɗi ta tashi a tashar jiragen ruwa a Haifa, inda mazauna garin suka yi gaggawar shiga mafaka yayin da tsarin kariyar sararin samaniyar Isra'ila ke ƙoƙarin kakkaɓo makaman. Rahotanni sun nuna cewa aƙalla rokoki 40 ne aka harba daga Lebanon a farkon wannan hari. Wasu daga cikinsu manyan rokoki ne masu iya haddasa babbar ɓarna. Daga bisani kuma an ce an harba kusan makamai 100 cikin mintuna 30 kacal, tare da amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa da aka tura zuwa birnin bakin teku na Nahariya. Dubban fararen hula ne suka yi gaggawar shiga mafaka yayin da ƙararrawa ke tashi a arewacin Isra'ila. Wannan sabon farmaki na daga cikin mafi tsanani da aka gani a makonnin baya, abin da ke ƙara fargabar cewa rikici tsakanin Isra'ila da Hezbollah na iya rikidewa zuwa wani babban yaƙi a yankin. A halin yanzu, rundunonin soji a ɓangarorin biyu suna ci gaba da shirin ko ta kwana yayin da halin da ake ciki akan iyakar arewa ke ƙara taɓarɓarewa da hare-haren rokoki ke ƙaruwa tare da ruruwar asarar rayuka a yankin Gabas ta Tsakiya. Yaƙin na fuskantar barazanar wani sabon mataki na rikidewa mai girma. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyo.